Ko? Wanda an samu ɓangarori daga dukkan wato ƙungiyoyi na musulunci sun kai wa shugaba Bala Lau wato ainihin cappa ko ziyara, wanda an samu wasu 'yan kwikwiyo fitsararru marasa kunya wayanda suke da wato ƙurarraje a zuciyarsu, wanda ba uwar da ta ƙinƙishe su a ƙinƙisan tasha, haka dan kira, wanda suke gaba kaman ko shirme dangane da haɗuwan kan al'ummar musulmi. Mu kuma babu abun da muke fata kaman a ce an samu tsakanin musulmi kansu ya haɗe. Haka ne, tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan ahalus sunna da ɗan izala a ce akwai kyakkyawan alaƙa, mu muna son haka. Amma ba a ce kai ka je ka ɗauki aƙidarka ba, ai ba wani ya ɗauki aƙidan wani ba. Amma ba laifi in ka ga da ka zama ahalus sunna, wannan mu muna fata. Amma kai ka riƙe aƙidarka, ni ma in yi riƙe aƙidana, wancan ya riƙe aƙidarsa, ba kuma shi zai hana in na zo in baje kolin aƙidata in yi bayani ba. Haka ne ko ba haka ba? In ce ni a aƙida na abu kaza bid'a ne, kai kuma a aƙidarka kai ka halatta, to ni ina ganin ta bid'a ne ko ina ganin ta shirka ne, aje a haka. Ina fata mun fahimta. Amma akwai mutunci a tsakani. Kuma in an zo raddi din akwai bambanci, muka ce tsakanin cin mutunci da wulakantarwa da kuma raddi. Da akwai waɗanda suka ɗauki cewa cin mutuncin nan da wulakantar da mutuncin mutum ɗin nan, wannan shine raddi. Ta yadda zaka ga an kamo mutum mai ƴaƴa har da jikoki har da sarakanai, a sa shi a social media a yi ta zabgansa ana cin mutuncin shi. To kaga wannan mu ba ma tare da ita, ba aƙida ce ta musulunci ba, wannan cin mutunci ne. An fahimta? Dan kawai kai kana fahimtar yayi bid'a ka sa shi a gaba kai ta surfe shi, kuma in an bincika ya kai sa'an ubanka ko kuma ya aifi ubanka ko ya yi ƙani da ƙanin ubanka ko ya girmi uwarka, ka sa shi a gaba kana surfe shi kana cin mutuncin shi, wai shine sunna. Iskanci ne wannan, fitsara ne kawai. Kuma babu inda ake samun irin waɗannan rashin mutunci da rashin arziki wallahi sai a cikin ahlus sunna. Ni na rasa me yasa malaman ahlus sunna ba sa kinkisa masu tarbiyya ne, suna kinkisa yan tasha kawai. Amma in ka je ka samu yan ɗariƙa, da ka samu suna da ladabi, da ka samu suna da ladabi, da ka samu ƙarasurgumin shehi guda a cikin yan ɗariƙa, malami ne ya kai a ce in yayi tusa ma tusan ta ce alhamdulillahi, zunzurutun ilimi. To amma in ka same shi kuma sai ga yana sunkuyar da kansa wa manya. Ba haka ba ne? Za ga yana darajta kai da baka kai shi ilimi ba, sai ga yana kimanta ka. Yanzu nan Makari da kuke ta zagin shi, ka gaya mun duk cikin malaman ahlus sunna waye zai iya zagin Makari ta hanyar mu'amala, kyakkyawan mu'amala? In dai kai baka san Makari ba, to mu mun san shi. An fahimta? Makari idan da ka yi magana tare da shi ko ta waya ne, za ka ji irin maganan da yake yi na ladabi, tare da in ka je wajensa da ka yi shekara kana kwasan ilimi. Na fata muna fahimta. Da kai ne kake da ilimin da Makari yake da shi, da kanka ta huru sosai. An gane? Da kai kake da ilimin da Makari yake da shi, da kanka ta huru. To yana da ilimin da baka tunani duk inda ka kai ko kai la'anannan ina ne, Makari ba jahili ba ne. To amma duk inda zaka je ka same shi kuma da ka same shi da sunkuyar da kai da ladabtar, wato yana da ka same shi yana da tawadu'u ma almajirai ma tukunna. Tawazu yake da shi yau almajirai. Jahilai in sun kai mu ziyara wa Makari sai ga yana sunkuyar musu da kai. Wannan ina faɗa ne wallahi har zuciyata. An gane? In gaskiya ne na faɗa to ka duba, in kuma ƙarya na faɗa ka duba. Da in da ka samu wani wanda zai taso kai tsaye kan gaggagaggan malamai ya zage su ya a'auna musu wani rashin mutunci, wallahi tallahi a ahlus sunna ne. Ban ce ba da a samu a cikin su da kuke ce musu yan bid'an ba, kaɗan ne ne, yan kaɗan ne wanda ake samu suke irin wannan ɗabi'ar. Amma mu ina, kayya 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 kayya, ni ne sunna, ni ne sunna, uwata sunna, ubana sunna. Ƙarya kake matsiyaci, ƙarya kake matsiyaci. Duk abin da ake ta yi kenan. Kaji mutum yana ta ƙoƙarin shi ya zama gwarzo, ya zama gwarzon shekara, shi ne sunna. Sunna ba iskanci ba ne, sunna ba la'ana ba ne, ba bankaura ba ne, ba cin mutunci ba ne, ba wargaje wargaje shine sunna ba. Sunna shine karantar da al'umma Abin da yake cikin Bukhari da abin da yake cikin Muslim da abin da yake cikin ingantattun tarihi da karantarwar sahabbai da rayuwar sahabbai, dukka waɗannan hayatu sahaba wa hayatun nabi sallallahu alaihi wa sallam wa man ba'dahum min at-tabi'in huwa sunnah, shine sunna. Amma an bar wasu ya gaga kawai suke ta yi, su ta haya gaga, su ne ahlus sunna. To wallahi tallahi mu muna tare da wannan. Wannan abun ya halatta. Imamul Mawardi ya tabbatar da haka, cewa ya halatta malamai su haɗa kansu akan tsari mai kyau don fuskantar abokan gaba. Ina fata mun fahimta. Yawwa, wannan ya halatta, ba laifi ba ne. An gane ko? Da sauran wasu malamai, wannan ba matsala ba ne. Kuma ya halatta ni a matsayina na ahlus sunna in kai ziyara ma wani ɗan Tijjaniya, shi ma ɗan Tijjaniya ya halatta ya kai mun ziyara. Wannan duk ya halatta, ka kai masa ziyara, shi ma ya kai maka ziyara, wannan ya halatta. Kuma ya halatta in naga wani al'amari na addini wanda ya kamata in je in tattauna da wani ɗan uwana musulmi ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya dangane da wani al'amari na al'umman musulmi, in kai masa mu je mu tattauna yaya za mu yi mu tunƙari wannan abokan gaban, ya halatta da ni da shi mu haɗa ƙarfi mu kawar da fitina wa musulunci, domin haɗin kan ake so. Asali ma abin da aka sani a musulunci shine haɗin kai ɗin, shine asali ɗin. Wannan kuma ba take kore cewa ni ba zan maka raddi ba, dan iya yi, kai ma da ka iya mun, ba matsala ba ne. In na ji za ka ɓata addini, in fito in ce ba daidai ba. Ni ma in ka ji dan ɓata addini, ka fito ka ce ba daidai ba. Amma son samu wannan alaƙa ɗin zai jawo a yi ta ta ƙasa. Dan iya jin ka kai abin da bai kamata ba, sai in kira kan cewa ne abin nan fa gaskiya da ka faɗa babu hujja, ka yi ƙoƙari ka gyara, kai ka gyara da kanka kafin ma in hau kan wajen da dan je in warware, kai da kanka ka dawo ka gyara. In ka ki gyarawa, to ni ma yanzu in fitar in yi. An gane? Wannan ya faru tsakanin ɗa da uba cikin annabawa, duk da kisan bata inganta ba a wajen wasu. Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, Allah ya umurce shi da isar, shi kuma bai isar ba, sai ya ce to ni kuma in baka isar ba zan fitar in isar. Saƙon Allah ne, ka fitar ka isar. To da haka dan an samu tsakanin malamai an samu irin wannan, ba wani abun nan ba ne. Kuma Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba da ku gushe ba kuna da saɓani a tsakaninku sai wanda Allah ta'ala ya ji kansa. Allah ya yafe mana. Da haka wannan mu haɗin kai muna son ta, ko muna tare da ita. Ko halin da ake ciki na al'ummar musulmi, yadda ake ta yagunan musulunci a duniya ma, wannan mu muna fata da haɗuwan kan al'ummar musulmi din. Kuma muna fatan Allah ya kawo mana lokacin da kalma ɗaya za ta dinga magana a duniya da a madadin musulunci. Ka gaya mun arnan da baya son wannan. Duk muna so ko ba ma so? Muna so. An gane? Amma ka ji mutum iliminsa bai wuce cokali ba, iliminka bai wuce hawaye ba, balle ta kai yawan fitsari. Amma mutum ya ɗale ya kira kanshi malami, yana son ya zama gwarzo, yana son ya raba kan al'umma, ya yi ta caccaka, a ja baƙi saɗara ɗaya, a yi surutu saɗara 1000, ai ba ilimi a cikinta. Yanzu saɗara ɗayan nan da ka ja mun ji, Allah sa ka ja daidai, Allah sa ka fassara daidai, to ka ja saɗara ɗaya, wannan shine ilimi. Amma uwar surutun da ka dinga kikkifawa kana yi ɗin nan, shi kuma saɗaran ilimin uban waye? Naka ne? Muna neman naka ne? Nawa muke nema? Na malamai. Kai malam ne? Jahili, bakin jahili, ka je yana ƙoƙarin shiga cikin matsalan da manyan malamai sun jima suna wallahu alam. Masu ilimi ba su wannan haukan. Bari in gaya maka masu ilimi a Najeriya wanda su in dai ilimi ne da ka same su ba su wannan hauragen, ko su ɗin jahilai ne ko ba su iya da'awan ba ne. Kaga na farko Dr. Abubakar Birnin Kudu, ka isa ka ce jahili ne? Don Najeriya ba malamin tauhidi kaman Abubakar Birnin Kudu. Ka gaya ma kowa, don Najeriya kakaf ba wani malami wanda ya isa ya buga kirjinsa akan tauhidi kaman Birnin Kudu. Duk duniya, duk duniyar Najeriya ka gaya ma kowa. Shi kan ma Saudiya sai da ta bashi gida da masauki da ofis, kuma sannan ya zama lecturer a cikin jami'a ta Madina. Na biyun su Rijiyar Lemo. Duk tsiyarka ba kai saka ce jahili ba ne.
Shi ma haka inda ka ji na gaya maka a Birnin Kudu ɗin nan, haka aka ba shi gida, masauki kenan, da maktaba da ma'aikata, kuma ya yi lecturing a cikin jami'a ta Madina. Ina ce ilimi ne wannan. To kana jin yana irin wannan hauragiya da haukan? To in kana son ka gane hakan ilimi ne ko ba ilimi ne, ɗauke ta daga wajensu. Ina fata muna fahimta. So da haka yara yara 'yan matasa, ba da haka ake yi ba, sai dai da ke dama ana neman suna. To wannan kuma dama a'uzu billahi da ita. Shi kuma mai neman suna, mutum biyu maɓarnata ne. Maɓarnaci na farko shine mai neman suna, yana neman ɗaukaka. Maɓarnaci na biyu shine mai neman kuɗi, wanda yake neman kuɗi ta ko'ina, ta kowane hali. Haka Annabi ya faɗa. Manzo Allah ya ce kirkece guda biyu masu jin yunwa a sake su cikin garken awaki, wallahi ba maɓarnata ba ne da irin ɓarnan da dasi kamar maɓarnacin wanda yake neman kuɗi, malami mai neman shahara da malami mai neman kuɗi, ko kuma mutumin da yake neman kuɗi. Wannan dukka ɓarnan su yafi inda kake tunani. Yasa waɗannan da suke ta ƴan kwikwiyo, ƴan iska da suke ta wani surutu surutu, suna cika social media da trending ɗin maganganu, wallahi ba wani abu ba ne, neman waɗannan abubuwan ne da kuɗi da kuma shahara. Addini an maida da'awa daga diyana ta koma tijara, daga addini ta koma kasuwanci. To a'udhu billahi, Allah ya sauƙaƙa. Yawwa, Allah ya kare mu. Kowa zai kafa kyamara sai ka ji yana magana da izza, kuma in ka bi mutum ya gwada maka library inda yake da shi na addini da yake da shi kawai, sai ka samu kwata-kwata bata wuce a zuba a kurkura ba. To amma zai fito yana surutun banza. Library ɗinka bata wuce a zuba a kurkura ta kwashe ba, ko a samu irin taɓare ɗin nan ta zuba ta kwashe. Bata wuce keke napep ya ɗiba ya tafi ba. Wani ma library ɗinsa bai wuce a zuba abubuwa a dunkula ba wa ɗan iska ya tafi da shi, duk ya zaga ko ina bai gaji ba. Amma zai kaji ya zo yana maganganu masu girma. In ma library ɗin ta cika, littattafan da suke cikin ba zai iya karantawa daidai ba, ba zai iya fassarawa daidai ba. Sai ka ji fata wanda manyan malamai suke cewa wallahu alam, sai ya fito ya buga kirje ce na sani, sai dunkula bakin sai ce ai ya halatta. Akwai fatawoyin da zaka ji malamai suna cewa wallahu alam, to su suna amsawa. Sai ka ji mutum yana kinkimo wasu maganganun da suka fi ƙarfin bakinsa, yana gwada shi umda ne, alhali kanda kasan niƙan gari haka yake, niƙa ɗaya laushi. To shine matsalan da muke ciki. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya gyara mu. To sai mu je karatunmu ko? Babu qismil sadaqat, babin wato qasamus sadaqat, wato kakkasa zakka, suwa za a ba su. Kaifa yuqsamu sadaqat, yaya za a kakkasa zakka? Qur'ani da ya ambaci mutum takwas: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Wa'annan su ne mutum takwas. An gane? Innama sadaqatu, iyakan zakka, lil fuqara, ga fakirai, wal masakin, da miskinai, wal amilina alaiha, da wanda suke aiki akan zakkan, wanda suke kai kawo. An gane? Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, da wa'anda zukatansu ta wato mu'allafati qulubuhum, ko arnan da ake tsammanin an bashi zakka dai musulunta, ko wanda ya shiga musuluncin bai jima ba kafa na rawa sai a masa zakka, ko wanda kai kanka ma in an same ka ana jin tsoron talauci ta buga ka, in ba an baka ba fa arna da su baka, ko kuma da ka iya koma wajen su sai a buge ka da zakka tunda kai maye ne. Yawwa, wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi, da wanda yake bawa a biya masa ya ɗauke masa nauyin kansa, wal gharimina, da kuma wanda bashi ta masa yawa, wa fi sabilillah, da wanda ke kan hanya matafiyi yana buƙatar taimako, wa fi sabilillah, akan hanya da kan hanyar Allah kai da aje jihadi, wa fi sabilillah, da aje jihadi sai a biya. Duk da wasu malamai suka ce bai halatta a ce wai wa fi sabilillah a fasara shi da cewa masallaci a gina da ita wa fi sabilillah ne, ko makaranta a gina da kuɗin zakan wa fi sabilillah ne. Suka ce abin da ake nufi shine zakkan da a iya bayarwa fi sabilillah ana nufin yaƙi ne, in da aje yaƙi.
Amma malam,
To sun shigar da wannan, duk zai shiga ciki tunda ƙarƙashin yaƙi ce, ita ma ɗin ƙarƙashin yaƙin da ta shigo, wanda ya halatta da'awa. An gane? Wabni sabil, da kuma wanda yake kan hanya, faridatan min Allah. Matafi in kuɗinsa ta ƙari, kaga za a bashi ko? Yawwa. To wannan kaso ne daga Allah ta'ala, shine faridatan min Allah. To wa an abi.